Wasu me yake faruwa ne da Ali Nuhu a wannan lokaci, inda muka ga 'yan Nijar suna kafe hotunansa, suna haɗa shi da Abdurrahman Tchiani, da kuma maganganu dai ana ta yi a kansa. Yau shine za mu tattauna kuma za mu ba ku bayanin shin me ke faruwa ne muke ta ganin irin waɗannan abubuwa ana ta yi, ana ta yi, ana ta hayya hayya. Ali Nuhu kaza, Ali Nuhu kaza, duk dai ana ta yi, inda muka ga 'yan social media, musamman ma 'yan Abdurrahman Tchiani, sun fito suna kafe hoton Ali Nuhu. Wasu suna ɗan dai faɗan maganganu da ya kamata, wasu kuma suna kausasa kalamansu, ganin yadda yanzu abin yake, irin abin da Ali Nuhu ya yi wa Nijar ɗin, wanda suke ganin su Ali Nuhu bai yi musu adalci ba kuma bai mutunta su ba, ganin yadda suka ga Ali Nuhu ya na zuwa tun ma ba a yanzu ba, amma a ce a yanzu ya yi musu haka. Lallai wannan abu da Ali Nuhu ya yi ya jawo cece-kuce, inda muka ga yawancinsu yanzu ana ta posting, har ma 'yan Najeriya su ma sun ɗauka suna ta posting irin abubuwan da suke faruwa, irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin da ma Najeriya, inda dai duk a lokaci ɗaya muka ga 'yan fim su ma sun fito suna faɗar albarkacin bakin su, wasu da abin da ya shafa da aka yi da su, su ma suna fitowa suna faɗa. Gaskiya abin da ya faru shi ne a lokacin da aka yi juyin mulki, Ali Nuhu an haɗa 'yar ƙwarya-ƙwaryar za a je za a taya wato Abdurrahman Tchiani, ganin a wani lokaci ne aka hamɓare wato Bazoum da yake kan mulki. Idan ba ku manta ba, har su Naziru Sarkin Waƙa sun je a lokacin da wato Bazoum yake kan mulki ya kuma samu kujerar mulki. Daga baya ne da aka samu hambara, sai wato 'yan Kannywood suka haɗa kansu domin su je su nuna wa Bazoum suna goyon bayan shi shi ma 100%. To amma hakan bata samu ba, har sai da aka ɗan yi taƙaddama, saboda a lokacin Ali ya ce shi ba zai je ba, kuma duk wanda ya isa da shi ba zai je ba. To dai shi ne dai abubuwan da yake faruwa, amma ku saurare mu a bidiyo na biyu za ku ji yadda ta kaya. Yanzu yanzu za mu sako muku ɗaya labarin.